Ina kira a gare ku da cewar ku yi tattara ina ku ina ku, ku zo mu haɗu a gudu tare a tsira tare a tasa Dr. Yahuza Ahmad Getso, domin ta kowace irin fuska ya fi ku cancanta. Sai dai in za a yi amfani da waɗansu 'yan dabaru na daban waɗanda watakila za su iya zama mafi yawancinsu na rashin adalci da rashin gaskiya, to wannan kuma wani abu ne wanda ba zan iya cewa komai ba. Amma in dai magana ake ta cancanta bisa ga dokoki da ƙa'idoji waɗanda aka yi tanaji, da kuma cewar wanda ya san ciwon al'umma kuma ya yi gwagwarmaya ta al'umma kuma ya aka samar da sakamako ingantacce, kuma baka da wani abu na kashin kaji da kake tunanin shi. Kuma sannan ina da manufofi waɗanda na ayyana waɗanda zan ƙoƙarin aiwatar da su don tabbatar da cewar an yi abin da za a kai ga gaci. To na tabbatar da babu wani ɗan takara wanda zai iya gogayya da ni Dr. Yahuza Getso, babu shi.
Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro, sai gashi an ganka ka ɓulla batun fannin siyasa har za ka yi takara a ƙaramar hukumar ku ta Gwarzo. Me ya ja hankalin dokta?
To, in ba a manta ba, kullum na cinye kusan shekaru sama da 30 zuwa 42 ina kai komo da faɗi tashin yadda za a samar da ci gaba a gurin al'ummomi. Kuma wannan ya nuna irin tasirin abubuwan da na yi na ba da gudunmuwa a ƙananan hukumomi, kusan duk kusan ƙananan hukumomin da suke faɗin Najeriya. Ta fuskar ilimi, ta fuskar lafiya, ta fuskar noma, ta fuskar kiwo, ta fuskar bunƙasa rayuwar matasa, ta fuskar samar da walwala, yanayi na walwala, ta fuskar samar da sulhu da adalci da samar da yanayi na zaman lafiya da kuma mulki, gudanarwar mulki. Tunda dukkanin waɗannan fannoni ne waɗanda na ƙwaru na goge a kansu ƙarƙashin aikin da ne da kamfanoni na ƙasashen Amerika da Ingila da Canada da Isra'il da sauran makamantansu. Saboda haka, ganin cewar lokaci ya yi, dama a matsayina na ɗan Najeriya ina da iko na in zaɓa, ina da iko na a zaɓe ni, kuma a ƙaramar hukumar Gwarzo can ne inda nake da shi inda babu inda ya kai shi. Kuma ya zama dole kira da na daɗe ina yi shekara da shekaru na a samar da shugabanni na gari, a samar da shugabanni na gari, ni ma in zo in gwada ƙwanjina, a ga iya gudun ruwana, domin a ga ko abin da nake faɗa ina kira da ya faru a waje, in damar ta zo hannuna ni kuma wanne irin sakamako za a samu. Kuma da izinin Allah ina ƙarfafawa jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwarzo cewar a matsayinsu na iyayen shugabanni, babu yadda za a yi fa in iya yi ni kaɗai. In damar nan ta zo hannuna sai sun zo sun rungume ni a matsayin ɗansu, a matsayin ƙaninsu, a matsayin ɗan uwansu, a matsayin yaronsu, a matsayin abokinsu, a matsayin ubansu, a matsayin jikansu, domin mu yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare, a tabbatar da cewar an inganta tsarin gudanarwar mulki kuma an yi abin da na baya za su yi koyi da shi wanda zai zama mai amfani. Sannan har ila yau, kyawawan manufofi irin na jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano, Malam Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, da kuma wato jagoranmu na tafiyar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gwarzo, da kuma shine mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam. Allah ya ƙara mai lafiya da tsawon kwana mai amfani, ya azurta su duka da mu da gamawa da duniya lafiya, ya kuma raba mu da mummunan ƙarshe da mummunan makoma. 'Yar manuniya ta nuna da cewar an ɗauko ɗa daga gidan malamai, an ɗauko ɗa mai ilimin addini, an ɗauko ɗa wanda yake gogagge, wanda ya faɗi tashi a ƙasashe 48 na duniya. Domin ni ƙwarewata da gogewata ba wai a Najeriya ne ko a iya jihar Kano ba. Kuma dukkanin waɗannan 'yan takara wanda suka fito takara na wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukumar Gwarzo, tamkar kana iya cewa in aka kawo Dr. Yahuza Getso, za ka ce kamar wasan yara suka zo yi. Domin ba wanda yake da kusa da ƙwarewa da gogewa, ko da da takardu ma na ilimi, wanda dukkaninsu cin jarabawa ne. Kuma ina ƙara jaddadawa al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo cewar da su 'yan takarar, ina son kowannensu ya fito da ni da shi, kowanne a je a bincike shi. Ni na tabbatar da duk cikinsu duk wanda aka bincika sai an same shi da kashi a gindi na cewar ya taɓa yi ha'inci a cikin abubuwa na shugabanci na al'umma ko na nauye-nauyen da aka bashi. Amma ina tabbatar da duk wanda ya taɓa kawo inda naira 10 ta taɓa ɓata dalili na a dukkanin guraren da na aiki, to ina mai tabbatar mashi da cewar zan bashi naira miliyan 10 ko da wane ne kuwa. Saboda haka, kaga in an ce ko da naka ka so na wani. To wannan ko da suna son takarar nan, su sun san in dai abin gaban ƙirji ne, a kawo wanda ya cancanta, wanda ya dace, wanda ya ƙware, wanda kuma aka gwada aka gani.
Wanda ƙasashen duniya tsarkakakkun da za ka iya kiransu wajen gudanar da mulki da yin adalci, ƙasashe irin su America, su Ingila, su Canada, su Isra'ila da sauran ƙasashe makamantan waɗannan, su guraren da na aiki, su Afghanistan, su India, su Myanmar, su Sri Lanka, su Taiwan, su Ethiopia da sauran makamantansu. 'Yar manuniya za ta nuna wa kowa cewar babu fa wani ɗan takara da ya cancanta da ita wannan jam'iyya jagororinta su tsaya, kada su yi makanta, kuma kada su yi kurumta, kuma kada su sa son zuciya, su tsaya su ji tsoron Allah, su yi duk mai yiwuwa su tabbatar da cewar an tsaida Dr. Yahuza Getso a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwarzo ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar littafi, domin ya ɓuɓɓugo da abubuwa na littattafai wanda ya karanta da kuma na shugabanci wanda ya koya, da na horo, da na ilimi, da na ɓangaren lafiya, da samar da hanyoyin inganta sufuri, inganta rayuwar matasa, kula da rayuwar mata, kula da tsofaffi da sauran tsaro da sauran abubuwa makamantan waɗannan, don a gudu tare a tsira tare. Kuma waɗannan sauran 'yan takara 'yan uwana ne. Ina kira a gare ku da cewar ku yi tattara ina ku ina ku, ku zo mu haɗu a gudu tare a tsira tare a tasa Dr. Yahuza Ahmad Getso, domin ta kowace irin fuska ya fi ku cancanta. Sai dai in za a yi amfani da waɗansu 'yan dabaru na daban waɗanda watakila za su iya zama mafi yawancinsu na rashin adalci da rashin gaskiya, to wannan kuma wani abu ne wanda ba zan iya cewa komi ba. Amma in dai magana ake ta cancanta bisa ga dokoki da ƙa'idoji waɗanda aka yi tanaji, da kuma cewar wanda ya san ciwon al'umma kuma ya yi gwagwarmaya ta al'umma kuma ya aka samar da sakamako ingantacce, kuma baka da wani abu na kashin kaji da kake tunanin shi, kuma sannan ina da manufofi waɗanda na ayyana waɗanda zan ƙoƙarin aiwatar da su don tabbatar da cewar an yi abin da za a kai ga gaci. To na tabbatar da babu wani ɗan takara wanda zai iya gogayya da ni Dr. Yahuza Getso, babu shi.
To, mun gode.